Kanmu da kuma sharrin mayagun ayyukan da muke aikatawa. Duk wanda Allah ya shiryar, ba wanda ya isa ya batar da shi, kamar duk wanda Allah ya batar, ba wanda ya isa ya shirya shi. Muna masu shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma muna masu shaidawa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne, manzonsa. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kar ku sake ku mutu face kuna cikin musulmi. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ƙwara ɗaya, shine Annabi Adam, kuma ya halicci wannan ran tare da fitar da matarsa a jikinsa, ya watsa tsakanin shi da matan nasa, aka sami yawan mazaje da kuma ainihin mata. Mu ji tsoron Allah, lalle Allah mai kiwata mu ne kuma mai tare da mu a duk inda muke. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi. Ya ku muminai, mu ji tsoron Allah, duk maganan da za mu faɗi, mu faɗi gaskiya, domin in muka faɗi gaskiya zai ja mana ababe guda uku, shine zai gyara ayyukanmu, zai kuma gafarta mana zunubanmu, sannan kuma zai shigar da mu aljanna don mu samu babbar rabo a cikinta. Allah sa mu dace. Babu wani labari mai gaskiya sai na Allah subhanahu wata'ala, domin wannan dukkan labari da zuwa cikin Qur'ani abin gasgatawa ne, kuma babu wani shiriwa sai shiri irin ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma duk wani kagaggen wani abu, wannan abun da aka kago shi to bata ne, dukkan wata bata kuma, duk wani abu da aka kago shi bid'a ne, kuma dukkan wata bid'a to bata ne, kuma duk wani bata cikin wuta take. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu da ni da ku gaba ɗaya. To huɗuba ta ginu ne akan kamanceceniya da kafirai ta ɓangaren ibadunsu, al'adunsu, shigansu, da yau za ka samu galibi musulmi mun ɗauka muna koyi da su. Tare da muna koyi da su, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan al'ummar da ke kamanceceniya da kafirai a addininsu ko a wani abu da suke yi, to wannan kai ko shi ko ita to suna cikinsu. Sannan kuma su da ake bi, mu sani nassin Ƙur'ani ya faɗa, har abada ba za su taɓa bin ku ba, ba za su yadda da ku ba har sai idan kun biyo su, kun bi hanyarsu. Idan kuka bi su kuka zama ɗaya, kuka zanto tare da su, abin da duk suke yi ɗaya ne, abin da suka amince da shi kuka aminta da shi, kuka zauna tare da su, kuka ci tare da su, kuka sha tare da su, to kun zama ɗaya, abin da suke so nan. Amma idan ba ku yi haka ba, kuka ware, kuka ce ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi, kuma shi za mu riƙe, shi za mu bi, to kullum sunan mu a gurin su yan ta'adda, haka suke gani. Mu ko muna ganin cewa babu wani shiriwa da ya kamata musulmi ya riƙe gam gam irin tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah tsira da aminci to gare shi ya faɗa masa sahabbansa akan cewa lalle bayan ni, wato bayan tafiya na, za a samu wasu al'umma wanda za su zo su bi wa'innan halakakkun ta ɓangaren shigansu, da ta ɓangaren al'adunsu, da ta ɓangaren al'amuransu bayan tafiya na. Sahabbai sai suka tsaya suna kallo, ba su fahimci abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ke tafiya ba, bayan suna ganin ya zai tafiya ba su akan sunna, akan tsoron Allah, akan bin takun shi. Amma duk da haka manzo sallallahu alaihi wasallama yana faɗi akan cewa bayan tafiyansa za a samu wasu al'umma masu koyi da kafirai. Kafin a bar wannan majalisa na albarka na manzo sallallahu alaihi wasallama, sai suka tambaye, suka ce, "Manzon Allah, wa kake nufi? Ko dai kana nufin Yahudawa da Kiristoci?" Annabi ya ce, "To dama da wa nake nufi? Dama su wa nake nufi?" Har ma annabi ke cewa da za su shiga cikin rami na kurege, to kuma sai kun kutsa kai kun shiga ciki. Sahabbai sai suka yi ta tunanin, yaya za mu yi haka? Ya za mu iya shiga guri kaza? Ya za mu afka guri kaza? To.
A daidai gurin nan, rami dai na kurege mun sani rami ne wanda ke mutum ba zai iya shiga cikin shi ba, amma gashi manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana da za su shiga cikin wannan rami na kurege da al'ummar su ya shiga. Wasu malamai suka ce, a ba ka ganin tufafin da wasu suke sawa a yau? Akwai wandan da idan wani yaron ya saka a yau, in ka kalli wandan za ka ce, wai ya aka yi aka sa wannan wandan, kuma ya aka yi aka cire shi? Yaya wannan wandan ya shiga cikin yaron nan, kuma ya aka yi aka cire shi? Kuma ya aka yariyan ta saka wannan zanin ko skirt ɗin, musulma, ya aka ya za a yi a cire shi? A tufafi, a sifa, ka kalli kan yaran wasu, musamman wasu musulmai, za ga ɗan musulmi na koyi da su ta ɓangaren ya dyeing ɗin kanshi, wato ya samu wani fenti ya sa a nan, wani ya sa a nan, ya canza halitta gaba ɗaya, wanda musulunci annabi bai koyi da mu mai wannan ba. Wannan ya kama da kafirai ko bai kama da su ba? Kaga ya shiga. Sannan bayan haka akwai masu cin abinci ma, hatta cin abinci irin nasu. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswal lahum. Akwai waɗanda suke cin abinci hagu da dama irin yadda zaka kafirai suna yi, kuma wallahi musulmi ne. Bayan mu manzon Allah sallallahu ya koyar da mu ɗabi'a, ya ce ga irin za ku yi. Ya gulam, yaro ya faɗa mawa ɗan, kuma ɗan agolan sama wanda yake cikin gidan za a ci abinci da shi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce samallahi, in za ka ci abincin nan, na farko ka ce bismillah, kira sunan Allah, wa kul bi yaminik, in za ka ci kuma sa hannunka na dama, wa kul mimma yalik, ka ci kuma abin da ke gabanka. Don Allah, hatta cin abinci sai da annabi ya koyar da mu ya zami. Manzo bai gushe bai ce za ku shiga bayi ku fara yin addu'a, kar ku shiga sai kun yi addu'a. A'a, sai na je kofin bayi zan yi? A'a, ko daga fita kafin ka je kofin bayi in kai addu'a, annabi ya ce ba komai, a dai addu'a almuhim. To ture duk ba nan ba, akwai ƴaƴa masu ma kansu kitso. Ɗazu nake ji wani haɗari ya faru, kusan mutum 40 suka tafi a wasu ɗan lokuta baya kan mu na samun wannan karatu ko wannan huɗuban. Wato ina so in ɗan kawo wannan gaban ne. Sai aka zo tantance gawawwakin, kuma matafiyan sun bar arewa su je kudu. Ƙa'idan mu, wasu daga cikin mu za su je kudu, su ba su sa hula, ba su sa riga na mutunci, sai su samu T-shirt ko jeans ko chinos sai su saka, saboda su je kudu. Su kuma kudu in za su zo nan, ba za su saka babbar riga ba, ba za su saka riga irin nawa ba, ba za su saka jallabiya ba, ba za su saka kaya irin namu ba, kaya irin nasu ne za su zo. Amma mu mutanen mu za su je can, sai su ce bari su yi siffa irin nasu. Wani hatsari da ya faru, an zo ana bambance, ana raba, ana duba, a cire gawawwakin musulmi a ware na arna. Jama'a, an tattara gawan musulmi da yawa a cikin arna, an haɗa su. Aka ce a duba an ga carbi, to musulmi ne. A duba in an ga wata sticker na musulunci, musulmi ne. A duba in an ga counter a hannun hagu ko ina ne, aka ce musulmi ne. Amma in ba nan ba, kai an ɗauki yara da yawa. Sai wani mai hankali a cikin sai ce, a mu a arewa bayan nan muna gane wasu. Aka ce menene? Sai ya ce akwai zane, duk wanda gan shi da ƙwara uku uku a fuskar shi, muna tunanin daga Kano yake. In ka gan shi da bibbi irin na wannan, muna tunanin mutumin Zaria ne. In ka gan shi da wani irin tsaga wanda ke kowa san a da can ana irin wannan tsagan. Wasu bincike na biyu, da wannan tsagan ne aka ƙara ciro su a gurin wa'innan haɗakan da aka yi, aka haɗa su da su da kiristocin guri ɗaya za a je a ba su. Amma ba don tsagen nan ba, an ƙara haɗa su ne a tafi da su can a je a binne su. Kadiba shiga nana so ta haɗa gawan kafiri da na musulmi. Nan da nisa kafin in tafi, na sani a nan garin yau shekara kusan 9 ko 10, akwai bawan Allah da ya kira ne ce zo ma sallah. Daga inda nake yin magana nan, ina jin bai wuce ƙila ma watakila gurin ana ji yanzu dan ba nisa. Aka ce je in musu sallah. Dalili, sun kwana ne, an je a tada su, amma gurin tada su da azumi ne duka sun rasu.
Ko da na je gurin da safe ko da rana haka, sai aka ce mun da har yanzu ba zuwa ɗauke su masu na angoyin ɗin nan ne. Sai wani ya ce, "Malam, a inda ka tsaya ɗin nan akwai yaran nan biyu suna zaune nan, na samu shayi. Ɗaya yana da mugun aski, ya aske nan ya ban nan, ya kwankwala nan ya ban nan, ɗaya kuma bai ba." Sai ɗaya yake cewa, "Me yasa kake wannan askin? Kuma me yasa ka bar wannan aski akan ka? Ka cire mana." Sai buɗe baki sai ce mishi, "Ai in ma na mutu, ƴan uwana za su aske wannan gashin kafin su kai ni." Aje suna maganin ƙarshe ne. A cikin garin nan aka yi, domin ni na zo gurin. Sun shiga, Allah ya ɗauki abin shi gaba ɗaya. Shekara kusan 9 kenan ko 10. Shi wannan yaron da gashin ya rasu, da wannan dada ɗin da yake kan shi, da shi ya rasu. Shi kuma ɗayan kan shi normal, haka ya rasu. Ya kai ɗan uwa musulmi, mutuwa ba ta gaya maka ran da ta same ka, ba ruwan Allah. Mu duba mu ga siffanmu, mu duba mu ga yanayinmu. Yau wannan barnan ta shiga cikin gidajenmu, ta samu guri ta zauna. Yau za ka ga yaro ɗan musulmi da gajeren wando ya keta iyayen shi, gajeren wando ya shiga cikin al'umma, wanda yake a da kowa ya sani ba zai yiwu yaro saurayi ƙato ya sa gajeren wando ya keta ta cikin mutane na wuce ba. Wannan ba al'ada ba ne namu. Kaga magana huɗu mu, wannan al'ada ne na Yahudawa, al'ada ne na Kiristoci. Sai aka bar yaranmu da bincike a cikin waya na wani iri kari ne Ronaldo zai yi yau, wani iri ne kari ne Messi zai yi yau. Yau mu duba in mun fita nan a cikin al'adun da muka bari muka afka cikin sharri, Allah ya kuma kuɓutar da mu, mu ɗauki aurenmu. Wannan duk tashbihi ne da kafirai. Man tashabbaha bi qaum fa huwa min. Akwai auren da za a ɗaura, kafin auren za a tafi Dubai ne a jirgi. Tun a saman jirgi za a ringa iskanci, ana shaye-shaye. Kuma ba a'a, musulmai ne fa, yaran musulmai ne, saboda kawai Allah ba su kuɗi. Tun a saman jirgin za a yi iskanci, a yi shaye-shaye, a je can a tattauna, a yi abin da aka dama, kuma da a ɗaura auren. Akwai ababe da yawa da yake gudana cikin al'adunmu wanda yau za ga amarya ta yi shiga. Kai ma talakan da kake tunanin ba zan iya wannan ba, dama ne baka samu ba. Wani talakan, mun ce duka ba, wani talakan da zai samu dama na dukiya irin wancan mai kuɗin, shi ma irin yana ji a zuciyar shi ne, da Allah zai ban kuɗi ni ma ranar aure na irin yadda aka yi wannan fasadi ni ma yi. Mun kamance tana da su gurin ɗaura aure. Mu kalli yadda amarya take fitowa yau a ɗaura aure namu ɗin musulmi. Za ka ɗauka yarinyar fafaroma ne, za ka ɗauka ‘yar ne, gashi na ana ɗaura aure, ubanta na gurin, uwarta na gurin, ‘yan uwanta na gurin. Haba ‘yan uwa, mun koma muna koyi da kafirai kawai. Za ga yarinya musulma an kashe kuɗi ta shiga duk jikinta a waje, wai wayewa kenan. Mun ɗauko waye wanda ba gaba ɗaya ba nan ba ne. Mun sama kanmu, mun sama al'adunmu, mun ce mu yi. Ina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam koya mana wannan? A ina aka ce mu yi wannan? Ba wannan a cikin tsarin mu na addinin musulunci, ba shi, ba koya mana ba. Kuma wannan abun in an gama kuma limamai a ji a zauna ɗaura aure, ana kuma sane a je a ga fasadin a wajen a dawo. To wanda ba su da kuɗin fita shi ne su shiga cikin daji, cikin daji ta'ala daji, a kunna rediyo a yi shirme. Yanzu kwana 3 da wuce za mu ci an yi sallah, wata yarinyan ba ta taɓa zina ba, a al'adar nan da ya shigo na fitina da tashin hankali, a wannan bikin sallah ne za ta yi zina. Wani yaron bai san zina ba, a wannan bikin na sallah da aka yi ne zai fara zina, saboda yana koyi da kafirai. Yanzu ka kalli knockout da ake buga shi lokacin Kirsimeti, ba ga wasu yaran sun fara yin shi ba a cikin lokacin bikin sallah, knockout. Dalili suna tura mana ababansu ne. Waddu law takfuru kama kafaru fatakununa sawa'a. Yadda suka kafirta, mu ma mu kafirce, sai mu zama daidai tare da su. To mu sani, wallahi kuma tallahi, duk wanda ya riga ya san cewa ga gaskiya a gare shi ya bayyana, ko su kafiran suna bin addinin su ne, ko da kafir yayi daidai, yayi daidai, yana sadaka, Yana azumi, yana zumunci, yana duk abin da ya kamata na ƙwarai, in dai ya mutu bai da kalmar shahada, wato in dai ya mutu bai karɓi addinin Musulunci ba, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Haka Allah zai kawo aikin ya gabatar masa, ya nuna masa, sannan kuma a ɗauki aikin a burgar, a maida ta kamar iska, wacce a maida aikin iska ta ɗibe shi ta watsar a wani guri. Bai da amfani kenan kwata-kwata, gwara ma da bai ba. Allah ya azurta ka da musulmi. Jama'a, mu muke da Allah, mu muke da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kai mu gata duk duniya? Wa kai mu gata? Ina yake? Ya za mu ce Annabi bai iya ba, Allah bai iya ba, mu ce wa'annan Yahudawan da wa'annan Kiristocin su suka iya? Dawo ɗauki harkan ƙwaya. Duka wa'annan ababen da ake yin su a da duk ba mu san su ba. Dawo ɗauki harkan ƙwaya. Yara nawa ne a cikin wannan garin suka nemi su haukace saboda wannan ƙwaya? Yara nawa ne? Yara ne ma kuma suka haukace? Ba mu san wannan ƙwayan ba. Wani ne zai saɗaɗo ya fara yi, a yi nisa a cigaba da shan shi. Yau wannan ɗabi'un babu, da ba mu san da shi ba. Yanzu duka wannan tashbihi da kafirai, an waye gari wani yaron ko sata zai yi, ya ɗauki kuɗi, ko wayan wa zai ɗauka ya sata ya je sai ƙwaya. Ya gwammace ɗauka je sai wannan ƙwayan ya yi amfani da ita. Idan ku kuma ka sha ƙwaya, duk abin da ba a zato na ɓarna za a iya yi. Na farko dai za a iya yin fashi, za a iya kisan kai, za a iya yin zina, za a iya yin fyaɗe. Ba abin da ƙwaya ba za ta isa ba. Kuma ana shigo da cikin yaran musulmi a sayar musu. Kuma su waye suke sayar musu? Ƴan uwansu ne musulmi suke sayar musu. Yaro a wayi gari in bai sha ba, hankalin shi ba zai natsu ba, ya dinga buga buga kenan sai ya samu ya sha. Kuma duk inda ake siyarwa sun sani. Abubuwan sun dema musulmi ca. Ƙarƙashin wannan, mun sani mun fara kawo koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan da a yake ta duk wani wanda ba duk wata tafiya, duk wani ainihin tsari da ba nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne, an muka ce kar mu yi kan mu bi, dan saboda bin Annabi Muhammad sallallahu shine tsira. Allah ya tsiratar da mu. To ko abin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai aikin da Annabi ya ce, wato bi ma'ana aikin baya karbuwa, ba a sa aikin a mizani sai ya cika sharɗi guda uku. Ba zai yi aiki a karɓa ba, ba za ka yi aiki a karɓa ba, ba zai yi aiki a karɓa ba sai ya shiga mizani abubuwa guda uku. Na farko akwai al-ikhlas, akwai al-ikhlas na farko kenan. Sannan na biyu akwai al-mutaba'a, wato koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da abin da yake nan ka yi shi. Sannan uku akwai al-iman. Dole aiki kan ya karɓu ya zama da cewa yana da sharuɗin guda uku. Na farko dole kai imani, na biyu akwai ikhlasi, na uku akwai mutaba'a. Mutaba'a shine ya Annabi yayi. Karin yi aiki irin yadda ba Annabi ba. Idan kai aiki kai yadda ka ga dama, za ka ga yadda ka ga dama. Domin idan har Annabi zai koya mana ga yadda za mu ci abinci, ka koya musulmi duk abin da za mu aikata, Annabi Muhammad sallama ya koyar da mu shi don mu aikata shi don mu samu mu tsira. Mu sani abu na gaba, haƙƙi akan iyaye ƙarƙashin wannan. Ya zama wajibi, ba wanda zai koyar da ɗanka ko ƴarka ababen da za ta yi mai kyau wanda zai cece ta duniya da lahira. Makarantar farko gidanka ne. A da mun sani wa uwa ɗaya uba ɗaya, wa wanda ba uwa ɗaya ba, wa yana iya kama yaran gida ya daka su, ya yi musu horo don su yi abu mai kyau. A yau wanka ne ko kuma ƙaninka ne, in ka taɓa ɗan shi, ina zaton za a ƙare a gurin hukuma. Zai ce kai ba ubana ba ne. Ya fasan cewa wan shi nono ya sha ya saki ka sha, amma zai gaya maka cewa kai ba ubana ba ne. Kuma idan uban na shi dawo, zai nuna mai cewa tabbas shi ɗin kai ɗin ba uban shi ba ne. Amma don Allah ya haƙuri, mu da muke yara, na sani zan ce shekara 20, a'a, mu ce shekara 30 baya zuwa da biyar, wani na iya ganin ka dattijo a layinku, ya ga kayi ba daidai ba, ya taka ka, sannan babanka ya ce ya gode. Wannan dukan da maka ba aya ba hadisi.
Kuma wa'innan karatun da ake karantar da mu a yau babu shi a wancan lokacin, ko da akwai ba masu yin shi, kuma da akwai masu yin shi ana yunwan shi. Me yasa tarbiyyarsu ya karɓu, tarbiyyarsu ya ƙarfi, a ce dattijo ɗaya unguwa yana hora dukkan 'ya'ya, kuma duk iyayen na garin kuma suna godiya? Yau yaro zai lalace, kowa yana kallonsa. Akwai yaron da zai miƙe a boko ya yi maganar da ya ga dama ga malamin shi, ya je makarantar islamiyya ya yi maganar da ya ga dama ga malamin shi, a gida uban shi ya kira shi ya ƙi amsawa, uwar shi ta kira shi ta ƙi amsawa. Duk yaran nan da suke wannan shirman bai gagara ga kowa ya sai mai dariya ba, kowa ya kai don zai ce ba ubana ba ne. Da an yi haka da ba cewa ba ubanka ba ne, wanda bai san ka ma kai kawuri na iya dukan kan akan daidai na ce ba komai. Yanzu sai aka ce nawa sai nawa, sai yaro ya taɓa na ta ai ita ma uwan ta ce bari uban ku ya dawo. Kafin ya isan uban shi ya fara sani, ke ya fara sani. Makarantar farko ne yaro yana cikin gida ne. To da haka daga nan ne za a fara koyar da shi waye Allah, waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya za a yi a bi su. Akwai yaron da zai tashi ba shi yasa idan unguwa akwai masallaci kusa da unguwan, yana taimaka ma yara ƙauracewa gurin afkawa cikin sharrin Yahudawa da Kiristoci, saboda idan uban na zuwa sallah, amma kaito wani zai zo masallaci ai asuba da shi, kaito zai je masallaci ai azhar da shi, kaito zai je la'asar, magariba, isha, duk zai je da shi. Ƴaƴan shi fa ba ruwansu, dan ba zai su bi shi ba kuma ba zai kai su ba. Waye kuskuren farko? Shine ya kamata ya taso su, ya nuna musu, domin lallai ka sani sallah tana taimaka gurin tarbiyya ba ɗan kaɗan ba. Allah ya kira ta wa innaha lakabiratun illa alal khashi'ina. Lallai sallah abu ne mai girma, ba masu kula da ita sai masu tsoron Allah. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Su ne wanda suke da tabbas lallai za a da Allah, kuma lallai ga Allah za su koma. Amma in ka san cewa ba in baka da wannan tunanin, yaushe za ka yi sallah azhar? Akwai wanda ta ce, "Malam, don Allah mijina zai sake ni." Na ce, "Meye?" Ta ce, "Wallahi bai sallah." An yi mai sallah, ta ce ya ki sallah akan sallah. A to wanda bai sallah, ina ya za a zauna da shi? Bai sallah. A yanzu a gidajenmu za ka samu wasu yaran ba ruwansu, in suka yi sallah asuba da babansu ba ruwansu da ƙarin sallah. Shi kuma in ba ka sallah to za a samu matsaloli da dama a cikin rayuwanka. Da haka yan uwa, kada mu yadda wannan ibadan da muke yin ta mu riƙe ta katakam, ba abin wasa ba ne, mu riƙe ta ƙwarai da gaske. Da haka tarbiyya tana farawa ne tsakanin uwa da uba akan ya ko akan ɗa. Sannan kuma sun ɗago a sa ido, kar a faɗi magana kan ɗanki ko akan ɗanka ka ringa fushi ka ce kaza. Wannan ya ba 'ya'yan dama da yawa suke abin da suka dama. A yaro zai zo ya kitso a kan shi. Akwai yara masu kitso a cikin garin da nake magana, kitso suke yi su yawo, kuma musulmi ne. Akwai yaron da ke suka fenti, ya wanke nan, ya wanke nan, ya sa nan. Ya ko a nan garin an yi wani hatsari, an kira an ce a ji a duba, an ɗauki yaron an wurga shi gurin arna. Su ba su ce su sun ɗauka musulmi ba ne, yan uwan shi ne suka ciro shi, sun ɗauka arne ne, tunda gashin shi wannan ba musulmi ba ne. Kuma ka faɗa, dole ne mu faɗa, ya zama wajibi, saboda ba mu son ƴan uwanmu su afka cikin wannan wahabin, matsala ne babba. Sana abu na ƙarshe, wa za ka aura? Domin gina addini a gidanka irin na manzo sallallahu alaihi wasallam, wato gini tsari, ka duba kafin kai auren, kafin ki auren, wa za ka aura? Shin za ka auro ballagaza ne wacce ba za ta taimaka maka gurin yin ibada ba, ba za ta sa ido akan 'ya'yanka ba, wanda za ta ƙara danna waya? Dama tun kan aure ta za ta yi ɓata lokaci tana danna waya a ɗakin ta. Akwai wanda za ta zauna a ɗaki ta ɗauki awa ɗaya waya na hannunta, ba salati, ba istighfari, ba hailala, babu salatin annabi, ba qiyamul laili, ba karatun qur'ani. Amma fa wannan wayan za ta iya ɗaukan wayan ta zauna cikin ɗakin ta tana danne dannen waya matsayin awa ɗaya, awa 2, awa 3. Akwai mai ka ƙarfe 3. Kuma ko kai ka auna gani, tunda an cika mai koyi da su, shin riƙe qur'anin ka da riƙe wayan ka wanne fi? Yadda kake danna waya, kake shiga waya, ka ji tsoron Allah, ka tambaye kanka, ha kake karanta Qur'ani? Izufan ka nawa? Wanda sahabbai sun kasafta Alqur'ani saboda su yi riko, su yadda, su bi da kyau, kwana 7 wasu suke kammala Alqur'ani, su biya daga farko zuwa ƙarshe. Ai ga can wani ma ya kawo shi, Shami bi shauƙi, shine in suka fara karatu yau, Ya kasa ta a kwana 7 zai gama Alƙur'ani. Yau in ya fara karatu tun daga Bakara, da ya zo Ma'ida sai ya tsaya. Gobe ya ɗauka daga Ma'ida, da ya je Yunusa sai ya tsaya, suratul Yunusa kenan. Jibin ya ɗauka daga Yunusa, in ya suratul Bani Isra'ila sai ya tsaya. In ya ɗauka daga Bani Isra'ila, idan suratul Shu'ara'i sai ya tsaya. In ya ɗauka daga Shu'ara'i, sai ya tafi dangana da suratul Wasafati sai ya tsaya. Kaga kwana 5 kenan. Sai kuma ɗauka daga Wasafati, sai ya dangana da suratul Qaf, kaga kwana 6 kenan. Sai ya ɗauka da Qaf zuwa suratul Nasi, an gama. Haka suka tsara mu kansu. Amma ya za a yi musulmi shekara bai bi Qur'ani ba? Wani ma an kada ki Qur'ani shi, ina a ta yaya zuciya za ta gyaru? Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ai da karatun Qur'ani ne zuciya ke samun ruwa. Dole ne kana da Qur'ani, in baka iya ba je makaranta. Malamai suna nan ko ta ko ina, muna nan da su, malamanmu ne suna koyar da mu. Je ka ka koya. Babu littafi da zaka karanta ka ji daɗi ya sa maka ko ranka ɓaci yayi. Sabai suka ce zukatanmu na lalacewa. Idan zuciyarmu ta lalace, daga cikin wanda suke da bukatun zuciya misali kenan, sai suka ce me yake gyara zuciya, manzon Allah? Sai ce abu guda biyu na gyara zuciya. Me wannan? Sai wani sai yake cewa zikrul maut, tuna mutuwa. Na biyu, qira'atul Qur'an. Duk wanda zai ringa tuna na kusa mutuwa, imani zai ringa gyaruwa. Sannan kuma duk wanda zai ringa karanta Alqur'ani, yana iya fama imanin shi ƙarfi ne. Amma bai yiwa a ce dan adam ya aje Qur'ani, kamar yadda ake gama an shiga gidan wani bawan Allah za a yi ruqiya, an tambayi duk gidan aka Qur'ani a ruqiya, babu. An karɓi Qur'ani a gurin mai gadi. Mai gadi ne ɗauko, gidan manyan nan ne, mai gadi ne ɗauko ciya akwai Qur'ani a gidan. Mun yi karatu da wani, ya ce musulmi ne, wallahi ƴaƴan sun je, wanda muke karatun da shi ɗalibinmu ne, ya je ya zauna yana zai sallah. Ɗan arewa ne, musulmi ne, amma yaran suka zo suka kewaye shi suna "Don't spoil your shirt, don't spoil your shirt." Wato yana Allah ko da taba ƙasa, wai ya daina bata kayan shi. "Daddy, come and see, zo ga abin da wannan suke yi." Yana nunawa yana cewa wai ga wani na wasa da ruwa. Wato muna gani koyi da kafirai shine wayewa, koyi da Annabi shine ƙauyanci. A koyi da Annabi shine wayewa, kuma koyi da kafirai shine ƙauyanci da dabbanci da sakarci. Amma duk wanda ya bi Annabi ya tsira, kuma duk wanda ya bi Annabi shine wayewa dodar farin jakada, babu wanda ya kai shi, manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi har a filin kiyama yana cewa a ummati, ummati, ummati. Annabi na kaunan mu, Annabi na son mu, Annabi na jin tausayin mu, Annabi na kaunan mu fiye da uwa da ta haife mu. Ya za mu kauce? Ya za mu zo mu dinga cewa Annabi bai iya ba? Har yau ka wani ya bar gemu a wani guri a mai dariya, wani in yi sunna a wani guri a ce bai waye ba. Har mun yadda kawai shikenan bin wa'annan kafirai manyan mu da wasu kiristocin, mun yadda kawai su sun fi mu. A mu gyara gaskiya, mu dawo hankalinmu, mai riko da abin da Allah ya ce. Mun sani ba za mu iya yanda sahabbai suka yi ba, amma a ƙarshe zan ce fatashabbahu, fatashabbahu in lam takunu mithlahu. Inna tashabbaha bil kiram, inna tashabbaha bil kiram to abu biyu ne, kiram aw falah. Ku yi kamanceceniya da mutanen kirki. Wallahi kamanceceniya da mutanen kirki yana sa ku samu karamci da izza a idon makiya, kuma ku samu babban rabo a filin kiyama. Allah ya sa mu dace ni da ku gaba ɗaya, ya kuma sa lahirar mu tafi duniyar mu. Allah ya sa mu dace duniya da lahira, kuma Allah ya ji kan magabatanmu kuma ya yafe mana. Muna roƙon Allah, duk wanda ke da ɗa wanda bai ji, muna roƙon Allah, Allah ya shirya masa. Duk wanda ke da ɗa wanda ya yi ya yi ya kasa, muna roƙonka Allah ka shirya masa. Sannan muna roƙonka ka kuɓutar da mu daga afkawa gurin sharrin kafirai da kuma sharrin makiya addinin Musulunci. Allah ka ba mu ikon gyara dukkan ɗabi'unmu wanda zai shiga da mu aljanna. Dukkan ɗabi'an da zai kusantar da mu zuwa ga wuta, Allah ka ba mu iko mu daina ko mu daina aikata, mu nisance shi. Sannan muna tunawa da dukkan manya-manyan malamanmu, Allah ka yafe musu, ka gafarta musu. Wannan zaɓe mai zuwa wanda an yi babban sallah na wannan ƙarshe kenan, wanda za mu ce babban sallah mai zuwa irin wannan sallan za a yi ne a wata gwamnatin.
Muna roƙonka Allah ka zaɓa mana wanda za su yi tausayin mu, wanda za su yi mana abin da ya kamata, wanda za mu ce gwamma su, wanda za mu ce muna munna zuwan su. Allah, muna roƙo gare ka, wannan kashe kashe da ake a gurare daban-daban, Allah ka mana ƙarshen shi. Allah ka tsare mana ƴan uwanmu, mu ringa jin su a cikin zukatanmu, musamman dukkan arewa. Kar ka ji ana danna a waya kana ganin kisa, ana wulaƙanta mutane. Idan ka ji ba ƴan uwanka ba ne, to gaskiyar magana kan mu ɗauki abin da Bahaushe ke cewa, dutse in ya wuce kanka ko ya faɗa kan uban kwa. Wannan ba daidai ba ne. Ai ƴan uwanmu ne musulmi, kuma da gurin muke. Mu yi ƙoƙari mu ci gaba sa addu'a, Allah ya tsare su, ya tsare mana su, ya kare mana su. Duk wanda yake kulla makirci na ci gaba da musu wannan banna, Ubangiji Allah ka san shi, Allah kai mana maganin su. Mu ci gaba da addu'a, Allah ya fi ƙarfin kowa. Kowa daina tunanin wani mai ƙarfi ne, a'a, ƙarfin shi bai kai na Allah ba. Duk mai ƙarfi ka kai Allah ne? Da kai Allah ba. Allah ne mai ƙarfin ƙarfi, ya fi ka ƙarfi, ya fi kowa ƙarfi. Kai mai rauni ne, Allah ya fi ka. Kai ka daina cewa ni ne, to kai waye? Kaiwa me cewa ni ne riga ne na Allah, in ka sa yagewa za ta yi. Babu wanda ya isa ya ce ni ne sai Allah, babu shi. Duk mai ƙarfi a daidai na lokaci, ƙarfinka ba ƙarfi ba ne, ƙarfin Allah shine ƙarfi. Iyawanka ba iyawa ba ne, iyawan Allah shine iyawa. Allah ya samu dace. Assalamu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. السلام عليكم. قوموا الى صلاتكم.